Mu ci gaba da karatun littafin Akhdari. Wa fara'id tayammum: an-niyyatu, was-sa'idu at-tahir, wa mashu wajhi, wa mashu al-yadayn ila al-ku'ayn, wa darbatu al-ard al-ula, wal-fawr, wa dukhul al-waqt, wa ittisalu bis-salati. Was-sa'idu huwa at-turab wat-tub wal-hajar wal-thalj wal-kharqan wa nahwu dhalik. ولا يجوز بالجلس المطبوخ والحصير والخشب والحشيش ونحوه. ورخص للمريض في حائط الحجر والطوب إن لم يجد مناولا غيره. وسننه تجديد الصعيد لليدين، ومسح ما بين الكوعين والمرفقين، والتطيب، وفضائله.
Na'am.
Alhamdulillah. Wa fara'id tayammum. Malam ya ce mana farillan taimama. Farko sai ce anniyatu, shine yin niyya. Was-sa'idu tahir, da wuri mai tsarki. Niyya a nan, kamar yadda na saba faɗa mana, idan wani yana furta niyya, kai ba ka furta niyya, to kowa ya riƙe fahimtarsa, kar wani ya wani hukunci.
Na'am.
Saboda idan ba ka furtawa, wancan yana furtawa, to ka sani kai da ba ka furtawa, wanda ya fi ka alkhairi ya furta. Haka kuma kai idan kana furtawa, kada ka ce za ka yi hukunci akan wanda baya furtawa, ka ce shi baya kan daidai. Idan ba haka ba, ka sani to wanda ya fi ka alkhairi kai shi ma ya yi ibada ba tare da ya furta.
Na'am.
Kaga a nan gurin fahimta ce, fiqhu ne. To kowa ya tsaya da fahimtarsa. Yau wannan tsarin da za mu ɗauko wa kanmu, kowa ya tsaya kan fahimtarsa, da mun zauna lafiya. Duk wani saɓani da mun yanke wa kanmu shi, sai mu zauna lafiya. Fahimtar ka ce akan haka, to shikenan, abin da ya haɗa mu to ya fi abin da ya raba mu a fahimta. Shikenan sai mu zauna lafiya. An gane? Sai ce wasa'id, abin da ake nufi shi ne sai mutum ya je ya samu guri a ƙahir mai tsarki. Sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce an fifita ni da abubuwa guda shida akan sauran annabawan da suka zo kafin ni. Daga ciki sai ce wa ju'ila liyal ardu matahuran wa masjidan wa tahura. An sanya mini ƙasa ta zame min masallaci, ta zame min gurin tsarki. Ma'ana masallaci, duk inda sallah ta same ka, za ka yi sallah a inda ka kasance, muddar gurin ba najasa ba. Sannan kuma tahuran, an samu ita ƙasar ta zame min tsarki in yi taimama a kanta ne alwala, a madadin alwala. An gane? To wannan shi ake nufi da sa'id. Ma'ana a nan gurin kuma mafhumin mukhalafa. Aka ce as-sa'idu, to an cire gurin da ya zamanto gurin da yake da ciyawa, gurin da ya shafi dukkan wasu abubuwa da suke fuffutowa ta ƙarƙashin ƙasa. An gane? To ban da su. Amma abin da yake bayan ƙasa ne, jikinta ne, to wannan ya halasta a bigi ƙasar a yi taimama. In ma ya zamanto nau'in jikin ƙasar da ka sani turɓaya kenan, ko laka ne, ko makamantansu, duk wannan jikinta ne a buge shi a yi. Sannan kuma akwai jikinta mai ƙashi, shi ne dutse, shi ma ya halasta a buge shi a yi. Sannan kuma akwai jiki wanda shi ba ma jikinta ba ne, kamar ƙanƙara, ba jikinta ba ne, shi ma ya halasta a buga, saboda idan ana gurin da yake ƙanƙara ne, to ruwan da za ka yi alwala ya zama ƙanƙara. To sai ka bugi ƙanƙara kawai ka bugi ka yi alwala. Ya ce wa masahul wajhi, da shafar fuska. Ina yi ba sai na maimaita muku shafa ba, saboda an riga da an yi wancan satin da ya wuce. Wa masahul yadaini, da shafar hannuwa, ilal ku'aini, zuwa tsintsiyar hannu. Ita taimama daga shafar ta inda na farilla yake, daga nan tsintsiyar hannunka zuwa nan shine farilla. Iya nan shine farilla. An gane? Amma daga nan gwiwar ɗan tsintsiyar hannu zuwa gwiwar hannu shi kuma sunna ne. An gane bambancin ta? Saɓanin alwala. Ita alwala tun daga nan tsintsiyar hannunka har zuwa gwiwar hannunka, wankin farko shine farilla. An gane? Ya ce wa masahul yadaini ila al-ku'aini, wa darbatul ula, wa darbatul ard ula, da bugun ƙasa na farko shi ma farilla ne. Wal fawr, da gaggauta yin taimamar a yi ta cikin lokaci kankani. Wa dukhulul waqti, da kuma shigowar lokacin sallar da za a yi ta da taimama din. Wattisalu bi salati, da kuma sadar da ita taimama da sallah, ana idar da ita kawai sai a tashi nan take a yi sallah. Wasa'idu, abin da ake nufi da guri, ya ce Huwa turabu, shi ne turbayar ƙasa, wa tubu, da laka, wal hajar, da dutse, wal thalju, da ƙanƙara, wal khabkhab, da gurin da yake tsatsagewa, wal hasir, da tabarma irin ta kesu. Hasir ita ce tabarmar kesu, tabarmar da ake yi ta kafa ita ce hasir. Wal khashabi, da kuma katako, wal hashishi, da ciyawa, wal hawihi da an yi tsallake ne ko?
Na'am.
Wal khabkhab, da gurin da yake tsatsagewa, wani hawi zalika, da makamancin haka. Wala ya juzu bi jinsin badabuki, baya halasta a yi taimama da gurin da ake yin girki, ma'ana murhu, ƙasar gurin murhu ba a taimama a kanta. Wal hasiri, da tabarmar kesu ba a yin taimama a kanta. Wal khashabi, haka shi ma katako ba a yin taimama a kansa. Wal hashishi, kanan shi ita ma ciyawa ba a yin taimama a kanta. Wani hawihi, da makamancinsa. To wannan abubuwan da aka ambata mana gwargwado kenan. Sannan irin siminti namu da muke na gidaje, shi ma ba a yin taimama a kansa. Haka nan gidan da ya zamanto an yi shi an masa siminti, plaster, to ba a bugun jikin wannan ginin a yi taimama da shi. Haka kuma ginin da aka yi da ginin bulan siminti, shi ma wannan ginin ko da ba a yi plaster ba, to wannan ba za a yi taimama da shi ba, za a yi taimama da shi. Haka kuma jikin katangar da ya zama to an gina wannan katangar da ruwan kwata, irin ginin da ake nada, za a je a ɗebo kwata a jika, saboda ai ta najasa ba ta fita sai an saka abin da yake mai tsarki. Ko bakin Bahaushe sai ka ji ana a wanke a wanke, ba kashi ba ne. Duk dattin da ya zama to da ai ba in dai ka ji ana a wanke a wanke, kashi baya wankuwa. An gane? Ba na nufin baya wankuwa daga jikin tufafi ba ne, shi gundarinsa baya wankuwa. An gane? Wani kusa lil maridi, an yi mara lafiya sauƙi, fi ha'idul hajar, a jikin katanga ta dutse. Idan katangar da aka yi gurin da ake kwana katanga ce ta dutse da aka yi ta, ba laifi ba ne shi mara lafiya a gurin sai ya juya, sai ya sami iya santar dutsen, ba gurin da aka yi cokin ɗinsa da siminti ba, sai ya saka iyan yatsunsa a wannan. Ba laifi ba ne ya saka hannunsa a wannan gurin, ya saka hannunsa ɗayan a wancan gurin da yake da faɗin duwatsu, sai ta shafo ya shafi fuskar sa kai ya taimaka masa. Wannan ya halasta. Wa tubi, da kuma katangar da aka yi ta talaka, shine katangar ƙasa. In lam yajid munawilan ghayrahu, idan har bai samu wanda zai miƙo masa ruwa in ba shi ba, shi shi kaɗai ne a gurin, babu wanda zai kawo masa ruwa. Kaddara yana ɗaki a zaune, ga ruwa ta a gefe, bayan da za a iya tashi saboda halin da yake cikin larura, sai je ɗauko ruwan, bayan da za a iya tashi je ɗauko, kuma ga lokacin sallah larurin ta yana nema ya fita, shikenan sai ya juya bugi ƙasa ya sallar shi. A wasu nan sunnoninta taimama kenan, tajdidu sa'idi lil yadaini, da sabunta bugun ƙasa dan a shafi hannuwa, kuma sau ma bayan ku'aini wal mirfiqaini, da shafar abin da ke tsakanin tsintsiyar hannu da gwiwar hannu, kamar yadda na gaya muku. Wa tartibu, da jeranta su daga shafar guri kaza sai guri kaza sai guri kaza sai guri kaza. Wannan da sunnoni ne. Alhamdulillah. Wa fara'idut tayammum, farillan taimama: anniyatu, yin niyya, was-sa'idu at-tahir, da guri mai tsarki, wa masahul wajhi, da shafar fuska, wa masahul yadaini, da shafar hannuwa, ila al-ku'aini, zuwa tsintsiyar hannu, wa darbatul ardi al-ula, da bugun ƙasa na farko, wal fawru, da gaggautawa, wa dukhulul waqti, da shigar lokaci, wa tisalu bis salati, da sadar da ita da sallah. Was-sa'idu, abin da ake nufi da guri, huwa turabu, ita ce turbaya, wa tubu, da laka, wal hajaru, da dutse, wal thalju, da kankara, wal kharkharu, da gurin da yake tsatsagewa, wani hawi zalika, da makamancin haka. Wala yajuzu bi jinsil matbuhi, baya halasta a yi taimama da gurin da yake gurin girki, shine murhu, wal hasiri, da tabarmar keso, wal khashabi, da katako, wal hashishi, da ciyawa, wani hawihi, da makamancinsa. Wa rukhisa lil maridi, an yi mara lafiya sauƙi, fi ha'idil hajari, a katangar dutse, wa dubi, da talaka, in lam yajid munawilan ghayrahu, idan har bai sami mai miƙo masa ruwan ba in ba shi kansa ba.
Sunan sunnoninta tajdidu sa'id lil yadaini, sabunta bugun ƙasa dan shafar hannu, wasu ma bainal ku'aini, da shafar abin da ke tsakanin kuku guda biyu, shine tsintsiyar hannu, wal mirfiqaini, da gwiwar hannu, wa tartibu, da jerantawa. Alhamdulillah. Sani ko da akwai masu tambaya. Na'am.
Ya Sheikh, kamar a in kai taimama kamar da asuba haka, kana tsoron taɓa ruwan sanyi ko kuma ba ruwa, za ka iya yin nafilar raka'atan fajr da ita?
Na'am. Idan mutum ya taimama a sallar asubahi, ba laifi, zai iya yin ta nafila rakata alfajar ba, zai iya yi. Na'am.
Ina da tambaya.
Na isa na sa.
Ita taimama, kamar yadda za a yi alwala ake yin ta.
To, satin da ya wuce mun yi wannan karatun a aikace. Taimama gashi kuma yau abin da mu na riƙewa ne. Taimama abin da ake yi shine, to, abin da ake shine bayan mutum ya sami gurin da ya
A bashi kawai. Na ga abin yana da ya tsaya.
shine bayan mutum ya sami sai ya tsinci kansa da halasta, taimama ta halasta a gare shi. An gane?
A sake shi.
Shine zai samu tafin hannunsa haka, sai ya bugi ƙasa haka, ya bugi, a gane shi, faɗi hannunsa a ƙasa. In ya tashi sai ɗago su, sannan sai ko ya bushe shi haka ko ya karkaɗe hannunsa haka. Bayan ya yi haka, sai kuma ya zo ɗauko hannuwansa sai ya shafa fuskarsa haka. A gane ya shafi ko'ina ko? To wannan bugun ƙasar na farko farilla ne, shafa fuskar ita ma farilla ce. An gane? To sannan sai bugun ƙasa na biyu, sai ya koma sai ya sake bugun ƙasa, shafa, sai ya saka hannunsa nan, wannan ɗan yatsan nasa kula da shi, sai ya saka shi a irin daidai nan. A gane? Zai sa shi a daidai nan, kada ya tsallako haka, zai sa shi a daidai nan. Sannan sai ya shafo hannunsa haka, ya shafo shi, ya taho da shi har sai ya zo kan gwiwar hannunsa, sai ya lankwasa gwiwar, sai ya murza wannan hannun, ya murza shi sosai saboda tattarar da take nan gurin ƙasar da aka shafa ta shiga. Sannan sai ya juyo da wannan hannun nasa haka, tafin hannun, sai ya biyo ta haka, ya shafo shi, ya shafo, yana zuwa nan gurin sai ya juyo wannan hannun haka. An gane? Sai juyo da shi ta haka. A ga ya shafa ko ina, inda bai shafa ba nan gefe da gefen da yan yatsunsa, sai ya haka, ya shashafa, ya haka, ya haka, shi kenan. Sannan sai ya dawo ya wannan hannun haka shi ma, sai ya sake haka, ya shafe shi. To yana gamawa kawai sai ta daga, ba a yi wa kafa ita.
Na?
Ba a shafar kafa. An gane? Ita ba a shafar kafa. Iya fuska da hannu ne kawai sai a shiga sallah.
Yanzu shi shehi nan ɗin ka taho da shi nan shine sunna.
Daga nan gwiwar hannu, tsintsiyar hannu zuwa gwiwar hannu sunna ne.
Na.
Shafarka daga nan tsintsiyar hannunka zuwa nan gwiwar tsintsiyar hannunka farilla ne.
Shine Na.
An gane?
Na.
Na'am.
Nan shi kenan bugu biyu ake aiko.
Bugu biyu ne. Bugu na farko farilla ne, na biyu sunna ne. Na.
Na wanke hannu.
Idan mutum ya bugu ɗaya ma ya shafi fuskarsa da shi ya gama ya shafa, sannan kuma iya wannan bugun bai koma ya na biyu ba, ya zo ya ɗora hannunsa haka ya shafe shi, a taimakon ta yi.
Na. Na.
Amma idan za ka ɗau niyya.
To, ya ita taimama tana da wani abu, tana da abu idan abun da zai sa a yi ta abu ne wanda najasa ce a jikinsa, to niyyata daban ce.
Na'am.
Saɓanin wanda wata larura ce ta hana shi ya ta yi taimama, ya taɓa ruwa kai, shi ma niyyata daban ce. Idan larura ce, ma'ana kamar wani janaba ce a jikin mutum, kuma ga ruwa ba zai iya taɓa ba, zai ce nawaitu istibahata salati ma kana al-hadasul akbar mani'an minhu.
Na'am.
Shi kenan sai ya bi kasarsa. Sai ya bi kasarsa. Ya sallar shi, na'am.
Mai ciwo fa?
Na?
Mai ciwo ba.
Mai ciwo idan shi bai da iko ya taɓa ruwa zai taimama?
Eh, niyyar ba. Ai ka ce bai
Kawai nawaitu istibata salati ma kana ma da su ma ni amin shi kenan. Na'am. Sannan kuma a gurin yin alwala, idan mutum ya kasance a sashen gaɓoɓinsa na alwala wani gurin ya ƙuna, wani gurin bai ƙuna ba, alwalarsa yadda zai muƙaddara hannun hagu ne ya ƙuna dukansa. To sai aka saka masa bandeji aka lulluɓe shi. Ya halasta dai yadda zai alwala shine sai ya wanke fuskarsa, ya wanke hannunsa na dama ba tare da ya amfani da hannun hagunsa ba, ya sa a wanke masa hannunsa na dama, sai shi kuma wannan sai ya shafi samansa.
Saman bandeji.
Ya saman bandejin kawai zai shafa, kada ya saka ruwan yadda zai taba shi, sai ya ƙyale shi, shafa kawai zai masa, sai wanke kafafunsa ya alwalarsa. Idan kuma a'a ba wannan hannun ba ne ba, a kafa ne kawai, kafar shafar ta zai kawai ya wuce, alwalarsa ta yi. Na'am. Na'am. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.